Gwamnatin tarayya ta amince da wani kwamiti da zai samar da wani ingantaccen tsari da zai tabbatar da shigar da harkokin ilimin mata cikin kasafin kuɗi. Gwamnatin tarayya ta ayyana mutane 17 a matsayin waɗanda ta ƙaƙabawa takunkumi tare da kulle asusun bankin su. Wata ƙungiyar tsagerin yankin Niger Delta ta yi barazanar farma ɓangaren man fetur a ƙasar nan. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Sudan ta gurfanar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE a gaban Kotun Duniya ta ICJ. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta amince da wani kwamiti da zai samar da wani ingantaccen tsari da zai tabbatar da shigar da harkokin ilimin mata cikin kasafin kuɗi a cikin matakan inganta rayuwar mata da kuma kasancewa masu faɗa a ji. Shugaban hukumar sayar da hannayen jari ta ƙasa, Dr. Emomotimi Agama ne ya bayyana hakan a Abuja a wani biki da aka shirya domin Ranar Mata ta Duniya mai laƙabin inganta rayuwar mata ta hanyar shigar da al'amuran rayuwarsu cikin kasafin kuɗi. A nata ɓangaren, Majalisar Dattawa ta sha alwashin ɓullo da dokokin da za su yi maganin dukkan abubuwan da ke kawo cikas ga ci gaban rayuwar mata a matakin tarayya. Cikin wata sanarwa daga sashinta na yaɗa labarai, majalisar ta ɗau alƙawarin ne yayin da ta yi bikin Ranar Mata ta Duniya. Haka kuma, Majalisar Dattawan ta yi alƙawarin samar da manufofin ƙarfafa mata domin moriyar mata yanda majalisa da duk wasu kafofin shugabanni bisa manufar yaƙi da nuna bambanci ga mata da kuma yarjejeniyar kawar da duk wasu bambance-bambance da wariya ga mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin tarayya ta ayyana mutane 17 a matsayin waɗanda ta ƙaƙabawa takunkumi tare da kulle asusun bankin su saboda harkokinsu da ake zargi na tallafawa ayyukan ta'addanci. Simon Ekpa da ke goyon bayan haramtacciyar ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Biafra wato IPOB da ke gidan yari a Finland bisa zarginsa da harkokin ta'addanci na cikin waɗanda gwamnatin ta rufewa asusun bankin. Haka kuma Lakurawa da ke ikirarin jihadi a yankin arewa maso yammacin ƙasar na ciki. A ranar Alhamis ne gwamnatin tarayya ta ɗauki wannan matakin. Kwamitin ya ɗauki matakin ne bisa dogaro da sashe na 54 na dokar hana yaɗuwar ta'addanci ta shekarar 2022. Sashen ya ba kwamitin damar ganowa da rufe asusun bankuna da sauran kadarorin waɗanda ake zargi ba tare da sanar da su ba. Gwamnatin tarayya ta samar da wani tsari da zai daidaita dashen wani sashi na jikin mutum domin tabbatar da gaskiya da inganci da bin ƙa'ida da kuma kariya ga wanda ya bayar da sashin dashen. Tsarin bisa manufa ya samar da ƙa'idoji da suka shafi dashe da kariya ga wanda ya ba da sashin jikinsa domin dashe da kuma mara lafiyar da za a dasawa da aƙalla dacewar da ake buƙata a aikin dashen da kuma matakan kiyayewa da ƙa'idojin. A jawabinsa a yayin bikin ƙaddamar da ƙa'idojin aikin dashe a Najeriya, Ƙaramin Ministan Lafiya da Walwalar Jama'a Dr. Ishaq Adekunle Salako ya ce ƙa'idojin za su tabbatar da yarda da aminci a al'amarin ba da kyautar wani sashen jikin mutum domin dashe bisa bin karɓaɓɓen tsarin dashe na duniya. Ministan ya ce gwamnati za ta fara fitarwa tare da amincewa da asibitocin da ke aikin dashe da kuma cire sashen jikin da za a dasa don tabbatar da kiyayewa da ƙa'idojin dashe da aka amince da su. Dr. Adekunle ya ce ƙa'idojin da aka amince da su a matsayin manufa a hukumance ranar 13 ga watan Nuwamban shekarar 2024 kafuwar tarihi ce a ƙoƙarinsu na tabbatar da ingancin aikin dashe da kuma cirar sashen jikin da za a dasa. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce matsayarsa na ƙin amincewa a yi sulhu da 'yan bindiga na taimakawa wajen dawo da zaman lafiya a jihar. Dauda Lawal ya bayyana haka ne a ranar Alhamis yayin da yake Karɓar baƙuncin hafsan sojojin sama Air Marshal Hassan Bala Abubakar. Air Marshal Abubakar ya ziyarci jihar domin yin ta'aziyyar harin bam da rundunar sojin sama ta kai wa wasu mutane bisa kuskure. Gwamna Lawal ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta canza matsayarta ba game da ƙin sasanci da miyagun mutane. A nasa ɓangaren, Air Marshal Hassan Abubakar ya gode wa gwamnan bisa yadda ya fahimci cewar harin da sojin rundunar suka kai ba da gangan ba ne. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ci gaba. Wata ƙungiyar tsagerun yankin Niger Delta ta yi barazanar farma ɓangaren man fetur a ƙasar nan muddin aka gaza wajen warware rigimar siyasar jihar Rivers. Ƙungiyar tsagerun ta NDRM ta gargaɗi gwamnatin tarayya ta kashe rigimar siyasar jihar Rivers ko kuma su farma ɓangaren man fetur, tushen arzikin ƙasar nan. Ƙungiyar ta kuma gargaɗi dukkan waɗanda ke cikin rikicin su mai da wuƙar, tare da jaddada cewar muddin ba a baiwa jihar kasanta na rabon arzikin ƙasa a kan lokaci ba, za ta farma ɓangaren na man fetur. Wato kafar yaɗa labarai ta rawaito cewar wannan barazanar ƙungiyar ta tada hankali a jihar domin tamkar wannan gargaɗi ne ga waɗanda ba 'yan asalin jihar ba cewar su kiyaye kansu su bar jihar domin kowane lokaci al'amura ka iya dagulewa. Wani faifan bidiyo na yawo a shafukan sada zumunta kan yadda 'yan tada ƙayar bayan kimanin su takwas ɗauke da bindigogi ƙirar AK-47 da sauran bindigogi daban-daban cikin wani daji da ba a tantance ba a ranar Alhamis suna jere asuwana asuwana, wani waƙen manufa da al'amuran Ijaw ke yi, wato da al'ummar Ijaw ke yi. Yayin da aka ci ƙarfin goman farko a azumin Ramadana, Dr. Yahaya Tanko ya yi magana akan muhimmancin jajircewa kan ibada a lokacin azumin watan Ramadan.
Wato yake cewa idan kana azumi, to falesim sam'uka, jin ka ya zama yana azumi. Wato ba za ka ringa sauraron abubuwa na batsa, abin da Allah ya hana ba. Wa basaruka, ganinka, wato idanka ya zama yana azumi. Ba za ka saki idan kana kalle kalle ba, shi ma idan azumi yake. Wa lisanuka, harshenka ya zama yana ka riƙe shi, duk abin da yake bai kyautu ba a gani, to bai kyautu ba a faɗa ba. Babu yi da mutane, babu zage-zage, duk wani abu da Allah ya haramta idan ba za ka faɗe shi da harshenka ba. Shine shi anil kadhibi wal maharimi, gabanan ƙarya da duk abin da Allah ya haramta na harshe kada ka yi shi. Sannan sai ce wada azal jari, ka kiyaye cutar maƙoci. Ma'anar maƙoci tana da faɗi a musulunci. Ba maƙoci na gida kawai shine maƙoci ba, a'a, maƙoci na kasuwa, ga teburinka ga teburinsa, ko ga shagonka ga shagonsa, maƙoci ne. Maƙoci na gona, ga gonarka ga gonarsa, maƙoci ne. Kai maƙoci ma na tafiya, a ce ka hau a daidaita sahu za ka je kasuwa ko za ka je masallaci, to a sannan maƙotanka ne wanda ka shiga ka da su a cikin a daidaita sahun nan. Saboda haka ma'ana maƙoci tana da faɗi. Kuma maƙoci na gida, gida 10 ne daga dama, gida 10 daga hagu, duk maƙotanka ne. To kaga kenan kama an ce kaka cuci kowa, tunda ya ce wada azal jari, ka kiyaye cutar maƙoci. Saboda haka wannan kaka cuci kowa kenan in kana azumi. Wal yakun alayka waqarun wa sakina, lalle idan ka sami nutsuwa da kawaici a sanda kake azumi.
Haka kuma ya yi gargaɗi kan haɗarin sakin baki wajen yin maganganun da ba su dace ba a yayin azumin.
Abin da ya kama daga sallah da azumi da zakka da aikin haji, wato dukkanin suna da alaƙa da wato rayuwarmu, suna da alaƙa da kyautata halaye. Idan ya zama ne cewa muna ibada, halayenmu ba su da kyau, wani ina nuna cewa ibada bata cika ba, kuma ga alama bata karɓu ba.
Don haka shi azumi, Allah subhanahu wa ta'ala ne cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne kuma ni ne zan ba da sakamako. Saboda abu ne wanda ake so ya zama duk gaɓoɓin mutum suna azumi. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Jabir bin Abdullahi yana cewa idza sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka anil kadhibi wal maharimi wa da'a adhal jari wal yakun alayka waqarun wa sakina wa la taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa'an.
Ana zargin cewa wasu mayaƙan ƙungiyar 'yan ta'addan ISWAP sun kai hari kan wani sansanin Fulani makiyaya a jihar Borno. Harin ya faru ne a kusa da garin Tolmari da ke cikin ƙaramar hukumar Damboa. A yayin harin sun raunata wasu mazauna yankin. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na X cewa majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewa 'yan ta'addan ISWAP sun afkawa sansanin makiyayan da tsakar daren ranar Alhamis da misalin ƙarfe 2 na dare. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun shigo ne a ƙafa sannan suka buɗe wuta kan mazauna yankin ba tare da nuna bambanci ba. Bayan samun rahoton harin, sojojin Najeriya ƙarƙashin atisayen haɗin kai sun gaggauta isa wurin domin kai ɗauki. Sai dai kafin su iso, 'yan ta'addan sun tsere zuwa cikin daji. To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Ƙasar Sudan ta gurfanar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE a gaban Kotun Duniya ta ICJ kan zarginta da hannu a kisan kiyashin da ƙungiyoyin da ba na Larabawa ba ke yi a yankin Darfur. Sudan na zargin Daular Larabawa ta samar da dakarun RSF tallafin soji da kuɗi a yaƙin basasar da gwamnati ke yi da RSF. UAE, wadda a baya ta sha musanta zargin hannu a taimakawa RSF, ta bayyana ƙarara a matsayin neman suna. Dubban mutane ne aka kashe tare da raba miliyoyi da muhallansu tun bayan fara yaƙin basasar ƙasar tsakanin sojojin da mayaƙan RSF kusan shekara 2 da suka gabata. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai je Saudiyya a mako mai zuwa, inda jami'an gwamnatin Ukraine da na Amurka za su tattauna kan tsagaita wuta da Rasha. Mr. Zelensky ya ce gwamnatinsa na aiki cikin hikima domin tabbatuwar zaman lafiya mai ɗorewa a cikin gaggawa. Matakin na zuwa ne bayan Donald Trump ya tattauna kai tsaye da shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma daina baiwa Ukraine bayanan sirri da taimakon soji. A gefe guda kuma, shugabannin Tarayyar Turai sun alkawarta marawa Ukraine baya bayan wani taro da suka gudanar a birnin Brussels na ƙasar Belgium, inda suka alkawarta ƙara yawan kuɗin da suke kashewa kan tsaro. Shugabannin sun kuma amincewa Rasha da ƙawarta Belarus na yi wa ƙasashensu barazana. Sai dai kuma shugaban ƙasar Hungary Viktor Orban ya jaddada cewa babu yadda za a yi tattaunawar ƙarshe ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ba tare da sanya ƙasar a ciki ba. Ƙwararru a birnin Paris na ƙasar Faransa na ƙoƙarin ƙwace wani bam da aka dasa tun lokacin yaƙin duniya na biyu. Lamarin ya yi sanadin rufe tashar jirgin ƙasa ta birnin mai cike da cunkoson jama'a. 'Yan sanda sun rufe titin jirgin daga tashar jirgin ƙasa ta Gare du Nord bayan da masu aikin kula da titin suka gano bam a kusa da turakun titin a gundumar Saint Denis. Tashar na ɗaukar fasinjoji kusan 7,000 a kowace rana daga ciki da kuma wajen Faransa. To gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta amince da wani kwamiti da zai samar da wani ingantaccen tsari da zai tabbatar da shigar da harkokin ilimin mata cikin kasafin kuɗi a cikin matakan inganta rayuwar mata da kuma kasancewa masu faɗa aji. Gwamnatin tarayya ta ayyana mutane 17 a matsayin waɗanda ta ƙaƙabawa takunkumi tare da kulle asusun bankunansu saboda harkokinsu da ake zargi na tallafawa ayyukan ta'addanci. Wata ƙungiyar tsagerin yankin Niger Delta ta yi barazanar farma ɓangaren man fetur a ƙasar nan muddin aka gaza wajen warware rigimar siyasar jihar Rivers.
Daga ƙasashen ƙetare, kun ji cewa ƙasar Sudan ta gurfanar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE a gaban Kotun Duniya ta ICJ kan zarginta da hannu a kisan kiyashin da ƙungiyoyi da ba na Larabawa ba ke yi a yankin Darfur. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.